Mai yawa a akwati a rufe. Shehu radiyallahu ya buɗe ya ga akwatin ya rufe. Can wani mutum ya zo kuma da shi ma wajen shehu, almajiri cikin mutane. Zai tashi sai shehu ya ce ya ɗauki akwatin, ce a ba wannan mutumin bakon da ya zo. Sai wancan babban ma'aikacin gwamnatin ya rude, shehu ka san abin da ke ciki kuwa? Ya ce menene na rudewa kuma? Ce na sani kuɗi ne. Ya ce shehu kaza ne ba, irin kamar dai a ce yanzu misali ban san nawa ba ne, amma misali a ce kamar miliyan 5. Shehu kamar ba a ce miliyan 5 ne misali. Ce to kai ka iya bani dan Allah ne in kasa bayarwa dan Allah kana san ka bi ne? Kai ba dan Allah ka kawo mun ba? Sai ka tunanin ni in kasa bayarwa dan Allah abin da kai ka bani dan Allah? Ka fi ni san Allah ne? Wala mutaba'ati shahawatin, ba kuma bin sha'awa ba ne. A ta taro kattun banza su ta bin mutane, ana tara mata, ana sayyada wance, sayyada wance, ana binta. Duk kaza ne, duk fitar da sha'awa ne, munafukai ne. Duk munafukai ne wallahi tallahi. Fitar da sha'awa ba inda aka ce ai ta gwagwarmaya, Hausan gata nan ne, ai ta cakura maza da mata wai cikin Allah, babu inda aka ce haka. Shehu radiyallahu anhu abin da ya gaya mana, ya ayyuhal banatu zahimna ila nailil ula amma bi abdanin fala. Ya ku mata, ku yi gwagwarmaya cikin neman ɗaukaka, cikin neman kusanci da Allah, amma banda ciki, banda gwagwarmayan ciki, gwagwarmayan tafiya cikin Allah, gwagwarmayan yawaita zikiri. Duk inda ga mata ana cakuɗa maza da mata jiki tare, komai tare, a tafa, a gaisa, a zauna kujera ɗaya, wai duk ɗaya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kuma ba koyarwar shehu ba ne radiyallahu anhu. Walatti ba ya hawa, kuma ba san rai ba ne, ba bin san rai ba ne. Walatti ba shaytan, kuma ba bin shaytan ba ne. Kullu hadhihi laysat sabilana. Yace duka waɗannan abubuwan da ya ambata, ya ce ba hanyar mu ba ne. Radiyallahu anhu wa arda. Wa man salaka sabilana fa hadha ad-din tawarasnahu منذ iddati qurunin qarnan ba'da qarnin. Wanda yake son ya bi hanyar mu, to wannan addinin ba kirkiran shi muka yi ba, mu ma gadan shi muka yi. Qurunan ba'da qurunin, karni bayan karni. Shehu bai zo da ma za da shehu ka fi tariqati zarratan, in ji shehu Maulana Shehu Ibrahim Salih radiyallahu anhu. Yace shehu ka bai ƙara ƙwayar zarra ba a cikin ɗariƙa. Duk abin da kaga ko a cikin addini, duk abin da kaga yana yi, shi ma abin da aka gada ne a cikin addinin musulunci daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Walan yusliha akhir hadhihi al-ummati, ya ce kuma ba abin da zai iya gyara ƙarshen wannan al'umma illa ma aslaha awwalaha, sai abin da ya gyara farkonta. Suluku siratal mustaqim, ya ce ga yan bin hanya madaidaiciya. Siratin nabi shine hanyar annabi. Dan in baka gane ba hanya madaidaiciya ka ɗauka wata hanya ce, to shehu ya ƙara fassale maka ko abin da ake ce ma annashru ba'd at-tayyi ko lafun wa nashru. A ya ce siratin nabi, hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa siratul anbiya'i, da kuma hanyar annabawan da suka zo kafin annabi sallallahu alaihi wasallama, millata abikum Ibrahima huwa sammakum muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Alladhi kullu abdin yas'alu Allah fi jami'i salawati yaqul, ya ce wannan hanya wanda kowane bawa in yana sallah a cikin duk sallolansa yana roƙon Allah, yana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimakonka. Yace to siratal ladina an'amta alaihim wa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, to siratal ladina an'amta alaihim shine hanya wanda kai ni'ima gare su, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Shehu ya ce haka za a drakna tariqata, haka muka sami tariqa, wa haka za kana alaihi ahluha munzu nash'atiha, haka kuma ma'abotanta suka kasance a kanta tun farkon farawanta ila yau ina har zuwa yau. Wa haka za kunna alaihi, kuma akan haka muke mu ma. Wa nas'alullaha an namuta alaihi, kuma muna roƙon Allah mu mutu akan haka a haka. Ina munafiki da ke cewa shehu na koyar da mutane abu daban a fili, yana koyar da su abu daban a ɓoye. Wa nas'alullaha an namuta alayhi hakaza, wannan abin da muka faɗi muna roƙon Allah mu mutu akan shi haka, wannan abin da muka faɗa. Kuma nas'alullaha an namuta alayhi.
Wa anta kadhalika. Faman arada salamata nafsihi, wanda yake neman tsiran kansa, falyulazim jama'ata, ya bi hanyar mutanen ƙwarai, mutanen Allah. Yadullahi ma'al jama'ati, Allah yana tare da mutanen da suke jama'a. Wa man shadda shadda ila nari, duk wanda ya bangarance ya fita daga cikin jama'a, to ya tabbatar ya fice ne zuwa wuta. Allah ya kare mu. Wasa'iqu sa'adati, direban sa'ada, farin kai, dacewa, ya suku unasan ila hadhihi al-hadrati al-ahmadiyyati tijaniyati, yana koro mutane, yana tuko mutane zuwa ga wannan hadarar, wato zuwa ga bin wannan hanyar na Shehu Tijani radiyallahu anhu. Wasariful ilahi, kuma kaddara da rubutawan Allah, wasu kuma sai ya same su, Allah ya rubuta shaqiyai ne, Allah ya kare mu. Yasrifu akharina, yana sarrafar da unasan ana, yana sarrafar da wasu mutane daga ita. Fal abdu walau balaga ma balaga min al-qurbi min maulahu ta'ala, ya ce bawa kowane irin makami ya kai na kusanci da Allah, fal yuhafizil adaba, ya tabbatar ya kuya da ladabin addinin musulunci. Faman asa al adaba, wanda ya munanta ladabi tare da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To an ce halifofi ana nufin duk magada manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba khalifofi huɗu kawai ba, duka wanda suka gaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce da ila hadratil bu'di, Allah zai kore shi. Wa huwa fi hadratil qurbi, ko da yana cikin hadara na kusanci da Allah ne, to Allah zai kore shi zuwa ga nisanci da Allah. Duk dai kusancin shi bai kai shi dan ba. Gar da gar haka, baki da baki, watan one on one yake magana da Allah, one on one, ƙarshen ma'arifa. Shedan ya ƙure, amma kun ga ƙarshen shi da ya su'ul adabi, da ya munanta ladabi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Tun ma a wajen da watan a alamu tasyiri duk kowa musayyari ne, amma tun a lokacin da yake Allah ya sa shi shaƙiyi ne, sai da ya laifin da ya zama dalilin koransa. Wa hadha waqa li kathirin min al-arifin منذ nash'ati sufiya, ya ce kuma wannan ya faru da mutane manya manyan waliyai arifai da dama tun farkon tafiya cikin Allah. Za a ga ya kai matukan kurewan kololuwa, amma dalilin wani dalili sai ya zame. Kuma wallahi aka zame cikin tafiya cikin Allah, kun zan ba ku misali: idan jirgi tana tashi, ko ka jefa dutse sama, ko jirgi tana ta tafiya sama, idan inji ya lalace za ta faɗo. Wajen tashi za ta iya awa tana tashi ko wani abu. In zai faɗo ba cikin seconds ko? To haka faɗowa cikin tafiya cikin Allah yake, ko da ko a hatiri ne, balle a aikace. Allah ya kare. Ya ce wa munzu na shati tsarikati Tijaniya, ya ce kuri da min rijalun asawul adab ma al hadarati. Ya ce kuma tun farkon ɗariƙan Tijaniya mutane sun munanta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama dalilin kore su daga wajen Allah subhanahu wataala. Ya ce daga cikin su Abdullahi Jafar, wa minhum Abdullahi Jafar. Ya ce daga cikin su wannan Abdullahi Jafar matrudun an ɗariƙati tijaniyati, korarre ne da ɗariƙar Shehu Tijani, matrudun an millati muhammadiyyati, korarre ne daga hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matrudun anna, korarre ne daga mu, ba mu bashi, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa kullu man sahibahu wa huwa ma'ahu fi zalika. Ba shi kadai ba, ku ji, ba ɗan iskan da ke cewa Shehu yake bauta ma ba, da mai jin shi yana rawa, da mai jin daɗin abin da yake yi. Wa kullu man ma'ahu fi dalika, wa kullu man sahibahu fi dalika. Shehu radiyallahu anhu ya ce wa huwa ma'ahu fi dalika, kuma yana yadda da shi akan wannan abin, to shi ma yana tare da shi cikin wannan korewa. Falyuballigh shahidul ghaiba, wanda ya halarta ya ci, to ya ciyar da wanda bai ci ba. Dukan mu yanzu mun zama shahidu, saboda gashi wasiƙan Shehu muke karantawa. Fa inni bari'un minhu, ni na barranta daga shi, na yi baran baran, in ji yan uwa suka ce shi ne bari'u, na yi baran baran daga shi. Wa bari'un min kulli man tawallahu, kuma na yi baran baran daga dukkan wanda ya jibinci lamarin shi. Wai dan iska matsiyaci ya yi batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a sami wasu ɗan iska matsiyata su ɓoye shi, suna ƙoƙarin su mogilin ɗin shi, su gudu da shi, kada ya fuskanci fushin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da shi da su duk masu tarayya ne cikin laifi ɗaya. Allah ya gane to shine man tawallahu. Wa hadha lillahi billahi fillahi.
Kuma wannan wasiyan da na yi, na yi ne dan Allah, cikin Allah, ban nufi kowa da shi ba sai Allah. Wa nahnu la ta'khuduna fillahi lawmatu la'imin, kuma mu zargin mai zargi baya mana komai idan an taba janabin Allah subhanahu wataala. In aka mutsa muka fusata saboda Allah, to ba mu tsoron kowane mai zargi ne zai faɗa. La nuhibbu illa ahlallah, ba mu son kowa sai mutanen Allah subhanahu wataala. Wa la nuhibbu ahadan illa fillahi, kuma ba wani wanda muke so. Allah ya ji kan Malam Aliyu na Mulki, ya ce ina son mai kaunan ka rasulu ko ya auri ɗayan mata na, kuma yana kin mene mai kin ka rasulu ko shi ne mani ragon suna. Mu ma mun faɗa tare da shi, rahaman Allah da yardan sai bishi kabarinsa. Wala nuhibbu ahadan illa billah, ba mu son kowa sai cikin Allah subhanahu wataala. In kaga mun so mutum, to gwargwadon kusanci shine da Allah. Ya ce ga Hiduru waliyi ne daga waliyai, amma gashi yana gaya ma Musa alaihi salam, manzo daga manzannin Allah, kalimun lahi, hadha firaqu baini wa bainika. Waliyi ne ya ga ma manzo, to balle kuma salihi ya ga mutumin banza salihi. Tabayyana annana la nasabu ahlan, wanda yana nuna mana ba mu abuta da kowa illa idan lazama imtisal al-amri wa ijtinaban nahyi, sai in ya lizimci kwamanta umarnin Allah da barin abin da Allah ya hana. Wannan shine magana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin Sa'adatul Anam. Kuma ba a satin nan aka buga ba, balle a ce shure-shure ba ta hana mutuwa. Ba jiya aka wasiƙar ba, ba daga barzaku Shehu ya aiko da ita ba, shekaran ta kusan 70 da rubuta ta, kuma tana buge a cikin littafinsa a bayyane tare da kowa. To wani uzuri kuma ake nema wanda ya wuce wannan? Ɗan uwa, zai yi a ce ku ba a ji kun yi irin wannan karatun ba a baya, ko da dai Allah ya sani ana yi, Allah ya sani, amma kila ba a taɓa zafi irin wannan ba, dan ba a taɓa taɓa mana inda baya taɓuwa ba, ba a taɓa kaiwa nan wajen ba. Da za mu ƙura maneji daga nan sai dawowa. Wallahi yayi ba za a ƙara ba, su ma ƙara, su ma ƙara, sai dai an ba mu duniya. Zai yi su ci gaban, Allah ya nufe su da ci gaba, amma fa wallahi sai dai ba mu duniya, wallahi sai dai ba mu duniya. Na son karanta mana wani abu na son daga maganan almajirinsa, khalifansa, Maulana Sharif Ibrahim Salih, wanda yake tabbatar da barrantar sufanci, barrantar ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu daga wannan firak ɗin na ɓata. A Sheikh Maulana Sharif, wannan diwanin sa ne, watan cirowa ne wasu yan uwa suka ɗan tsakuro wani abu daga cikin diwaninsa, Al-Muntakhabul Munif min diwanin Sharif radiyallahu anhu. Daga bugawa kawai, ba daga rubutawa ba, yau shekara 10 wannan, kuma a Zariyar nan aka buga kofi dubbai. Dan haka ba mu ɓoye ba, wanda bai samu ba ba laifin mu ba ne. Maulana Sharif radiyallahu anhu a cikin wannan littafin yana faɗin wata ƙasida ta sa wanda yake barrantar da sufanci daga aƙidan hululiyya, masu cewa sun zama Allah. Yana cewa laisa tasawwufu bil hululi wala tahaqququ bi ittihad. Yace sufanci ba hululi ba ne, a shafi na 26 a cikin Al-Muntakhab Munif. Sufanci ba hululi ba ne, masu cewa Allah ya shiga cikin wani, wala tahaqququ bi ittihad, tahaqquqi kuma ku daina kallon kowa da Allah. Me za su yi? Me kake tsoron mun an taɓa janabin manzan Allah? Auto na ɗauka za a yi harbi. Wala tahaqququ bi ittihad, kuma tahaqquqi sanin Allah ba ittihadi ba ne, bawa ya ce ya je ya game da Allah ya zama Allah, ya shi ma Allah ya zama shi. Fal ittihadu, wannan aqidan ittihadi, ya ce tariqu qaumin kafirina, hanyar wasu mutane ne kafirai zawir tidad, wanda suke ridda. Za'amu bi anna al-abda rabbun, sun yi da'awa cewa wai bawa ubangiji ne. Wa huwa abdun bisada, ya ce kuma a gaskiyar magana bawa bawa. Ba'd al-lata'if fil qawabil wa hiya ajsamul ibad.
Yace akwai wasu latifan abubuwa a cikin qawabil, wata a cikin containers, shine kamar yadda ruhi ke cikin jiki ko kamar kamantan wannan. Yace waye a samu ibad, kuma haka shine kamar sarayan tir da ita. Ya firqatal ilhadi, ya sharral ibad, ya ce ya kungiyan masu ilhadi wanda suka bar musulunci bayan musulunci, suka zama batattu korarru daga hadaran Allah subhanahu wataala, ya mafi sharrin mutane bayan Allah. Tashku sama'u nifaqaha, sama tana kuka da munafuncinsu, dan munafukai ne. Idza laqukum qalu amanna wa idza khalu addu alaykum al anamil min al ghayr wa qul mutu bi ghayrikum inna Allaha alimun bima fi dhati sudur. Ai kawai mun gane su duk, kawai ana tafiyar da su, ana bin su kawai yadda suke ne. In an koma sai a riƙa mana gwano wai mu mahjubai ne. Eh, mahjubu ne bin nuri anhu insha Allah. Ka san akwai mahjubun bi da mahjubun an. Wal ardu tashku kal bilad, ya ce kasa ma tana kuka da su, tana bakin ciki da suka zama suna tattaka ta. Haka duniya ma duk tana bakin ciki da suka zama a cikin ta, garuruwa suna bakin ciki. Yanzu Kano da garin da ya kai Kano kuka yanzu, wallahi wallahi ban san garin da ake son manzan Allah kamar Kano ba. Wallahi ban sani ba. Na taɓa gaya ma 'yan uwa shekara 10 da ya wuce, na shiga garin Kano sai na ga kamfanin MTN farkon fitowansu ana talla. Na bar Zaria na wuce ta me sunan shi PZ, ana talla, an sa katti suna ta rawa, an sa waƙan wasu mutanen banza, irin dai ƙabilu, waƙan arna, ana ta rawa katti maza da mata, ana rawa akan mota, ana sai da katin waya. Ina shiga garin Kano sai na ga mota an sa yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan motan ana talla, amma yaban Annabi Muhammadu aka sa sallallahu alaihi wasallam. Sai da ne kuka wallahi, sai da ne kuka. Ji bambanci, ba lungun da zaka shiga ƙarfe 7 yamma ba zai yoyu ba ne kai tafiyan kilomita 1 baka ji dala'ilu na tashi a can, ishiriniya na tashi a can, diwani na tashi a can. Ba su da aiki sai san manzan Allah dukansu, bisarfin nasri an intima'ati mutaifiya, ba tare da kula da wannan yan dariƙa kaza ko wannan yan dariƙa kaza ba, dukkan su ƙoƙarin su ya za mu kora mutane zuwa ga soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ba garin da kiyayya ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito da fuskan kiyayya ya kasa samun wurin zama sai Kano, sai da ya canza riga. Innal hulula wal ittihada, Shehu radiyallahu anhu ya ce, Maulana Sharif kenan, ya ce hululi da ittihadi la muntaha subulil fasad, ya ce babu wani barna a bayan kasa kuma bayan su, ba wani barna a cikin halitta bayan waɗannan, su ne ƙarshen barna. Allah ya kare mu. Ma fi shari'ati wal haqiqati manhajun biddar rashad, ya ce ka san da an magana sai ce bai san haqiqa ba, an magana ce ai wannan kawai yana magana a shari'a ne in iska. To Shehu radiyallahu anhu ce ma fi shari'ati wal haqiqati, ba saba ji na ina faɗin wannan ba, ma ai haƙuri, darura ne, ni ma bana so, wallahi bana so, darura ne kawai. Ah, Shehu radiyallahu anhu ce babu a cikin shari'a ko haƙiƙa wata hanya wanda ta saba ma shiryuwa da daidaituwa a hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce hakika, abin da ake nufi bai da komai zuwa ga Allah subhanahu wataala. In an ce shari'a, wato malamai suna ba da misalin shi mafi kyau da hadisin da na yi kwatin daga cikin shi tasu, hadisin Bukhari na mutumin da ya zo neman bashi wajen wani dan uwansa, ya ce kawo shaida, ya ce Allah, ya ce kawo kafili, ya ce Allah, ya ce to gashi. Kaga wannan kawo shaida Allah, kawo kafili Allah, wannan hakika ne, ba tsarin shari'a ba ne. Shari'a abin da ta ce idan za ka ba da bashi, za ta dawo tun bidani lajil musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adli wa la yaba katibun an yaktuba kama allama Allah fal yaktub wal yumlil ladhi alayhi al-haqq wal yattaqillaha rabba wa la tabta, haka zuwa ƙarshe. Wala taktumu shahadata wa man yaktuma fa innahu athimun qalbu. Kaga a rubuta kuma ga shaida. In kana alladhi alayhi al-haqqu safiyan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. Shine abin da shari'a ya ce, amma wannan mutum ya zo ya ce Allah Allah, aka kuma bashi ko, amma da ya alkawari lokaci kaza zai biya, da lokacin biya ya zo Ya zo bakin rafi yana neman jirgin ruwa, ba jirgi. Kawai sai ya sami wasu kirare, kawai sai ya saka kuɗin a ciki, ya ɗaure, ya wurga a ruwa, ya ce Allah ka kai. Wallahi in kai haka wai da sunan ka biya bashi, dole kai zamana, dole ka biya, ba wani maganan cewa wai ka biya wai ka ce Allah ya kai. To amma shi wannan abin da ya shi ne hakikan Allah ka kai, kuma Allah ya kai. Amma daga baya da aka sami jirgi, sai kuma ya ƙara kuso san kuɗi, ya ƙara zuwa da shi ya kawo, ce wallahi kuɗin nan ne da na ranta ban sami dama kawo. Ya ce ai ka kawo, wanda ka aiko ya zo. Shi ko mutumin kullum yana zuwa bakin ruwa yana jiran kuɗi. Wata rana zai koma bai gani ba, sai ya dan tara kirare ya je sha ɗumin wuta. Yana tara kirare, yana tara, sai ya buɗe, sai ya ga kuɗin shi da sako cin yanda. Saboda Allah ne shaida, Allah ne kafi. Ba ma ji amana, ba irin masu hannu a aljihun mutane suna ɗaukewa ba, ko masu jira a aje su sace su ce waje ɗaya ne. Saboda haka shehu mu ya ce babu manhajin fidda bashar. A waɗannan mutanen ba abin burgewa ba ne mutum ya riƙa talla da abin da ya yi, ba abin sha'awa ba ne. Amma kawai sashi ne na tabbata dimma wanda zan rufe da shi. Wannan wata 'yar majmu'a ce ta kasidu cikin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin ta ina son karanta mana wata kasida, ko da yake ba zan tsaya fassara ta da bayani ba, domin Allah ya nufe da in zama ni na rubuta da dadewa da dadewa ba kusa ba. To wannan kasidar daga cikinta kasida ta 6 a shafi na 208 a cikin kasidu da aka yabi shehi na wanda na karanta kasidar sai yanzu Maulana Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu. Kasidan tana wata an rubuta ta 2003, lokacin da to in ma haƙuri in ba da kisa, ba wai a so na ba ne, bayan da zan yi. Wata da ban san wani shiryuwa da alkhairi ba sai a cikin almajiran Shehu Ibrahim. Lokacin da nake kasan waje, duk na kirkin da na sani to mu ne almajiran Shehu. Su ne masu suke gaba a sahun farko a wajen sallah, su suka fi kowa haddace Qur'ani, su suka fi kowa aikata alkhairi, su suka fi kowa zikirin Allah, su suka fi kowa kyautata ma makwabci, su suka fi kowa kyan mu'amala, komai sun fi kowa wallahi. Saboda haka mun rayu a wata rayuwa mai daɗi, ba mu san komai ba sai alkhairi kawai a cikin almajiran Shehu radiyallahu anhu. Ina dawowa Nigeria sai na fara karo da 'yan iska da sunan wai su almajiran Shehu. Duk suka kaddara mana rayuwa, suka sa komai ya maka baki. Sai da na kai ma hali irin halin da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya shiga. Wata rana Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana cewa wani mutum ya zo wajensa, sai yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, qala Rasul. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana can yana magana da mutane, bai wai ya kalle shi can dai, sai yake cewa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, na ga ina ce maka manzan Allah ya ce, manzan Allah ya ce, baka kula ni ba. Ya ce kai da Allah. Ya ce da ne ake cewa manzan Allah ya ce mu juyo mu kiɗime muna sauraron mutum. Ya ce amma yanzu duk irin kuma karyata sun cika gari, duk abin da kuke faɗi manzan Allah ya ce, manzan Allah, duk ƙarya kuke yi. Tasqala al-habibu bin nabili, sai yasa yanzu kun faɗa babu ma san mu ji ku. Ba ka muka koma da waɗannan mutane, ana dai rayuwa da jiki tare da su, amma zuciyar kai waɗannan ba su ne almajiran shehun da muka sani ba, su ba ne, ba su ne wanda muka rayu cikin su ba, wanda rayuwa ce da wallahi azim fi rawdatil janna, fi rawdatil janna. Ba abin da ka sani sai Allah, ba abin da ka sani sai daɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a kowace khatwa, kowane abu yana ƙara kusanta ka da Allah da manzan Allah ne. Amma nan ka zo kawai ka samu mutane duk wani abu na ci baya da shantakewa da lalaci da sauransu sai a nuna mu. To kuma ba bai tsaya haka ba, sai kuma aka shigo da fasikanci da fajirci, mutum ya je ya iskanci shi ya sha giya wai jazba wai fana'i. To dalilin haka ne aka rubuta wannan kasidar, wacce a cikin ta mawaƙi yake cewa hal sadda ya qaisu laylal amiriyatu Ba dole in dinga fassara kowane ba, dan da ɗan nauyi mutum ya zauna yana karanta abin da ya rubuta yana bayani. La lakinnama wad'u hadha ad-din ashjani in abki abki ala suruhin munaddadatin min al-qawarir kas-sarh as-sulaymani. Ina ita ce faida a yadda na santa ni, na santa ne suruhun ne munaddada min al-qawarir kas-sarh as-sulaymani. Amma mai ta koma adat ila ad-dabi bal malhal aranibi bal ma'wal aqaribi bal ballata shaytani. Ba ina nufin ita kanta ta koma ba, ta mabiyanta cikin su wasu sun koma kamar kilan zobi, wasu sun koma malhal aranibi, wasu sun koma ma'awal aqaribi, wasu sun koma ma ballatu shaytan. Allah ya kare mu. Wa jannati ita ce faidar da har yanzu tattazi shattal fawakihi min anhariha wa abiru shayhi wal bani fi kulli anha'iha wal yawma adaka allam tagna bil amsi hadhi kullu ashjari. Ai faidatu shaykh, ya ce ina nufin faidan shaykh ne man in yasri tabi'uhu, wanda in mabiyinsa da gaske, ba man in yasri al-muntasibu da'iyu ilayhi ba, a'a tabi'uhu mabiyinsa. Ula mahattatihi anha'u kiwani, farkon tashan da zai fara aje kafa shine akan tauraron kiwani, a ta cikin tafiya cikin Allah. Nama ilaiha rijalu, wasu mutane sun jinginu zuwa gare ta. Laura aitahu, da zaka gansu, khiltal mala'ika fi bidin wa qumsani, zaka ɗauka mala'iku ne a cikin rigunan mutane, irin su Shehu Abubakar Atiku, irin su Shehu Tijjani Zangon Bare Bare, ga sunan irin su Shehu Aliyu Sisa radiyallahu anhu a farkon su a gaban su gaba ɗaya ma. Laura aitahu, Shehu Tijjani, ku je ku bincika tarihin shi, masu da'awan yanzu ya ce wani hanyar shi suke bi, ina suke, su je su bincika yayin rayu cikin tsayawa akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba motsi. Idan sara khairun nas sirtu wara'a laura aitahu muhinta. Kuma mun ga mu ma wasu, mun ga wasu, da ban ga kowa ba sai shehi na radiyallahu anhu. Da na ga wannan rijalul laura aitahu muhintal mala'ika fi bidin wa qumsani. Saboda abin da na sani a cikinsa ba dole ne kowa ya sani ba, ina tallan shehu ba ne. Kanu yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa min lu'lu'in safin wa murjani. Huda shari'ati, watan shiryarwa irin na shari'a, in hallat, in aka ce ta sauka, wa in rahilat, in aka ce ta tashi za ta tafi, to hum zilluha, suna nan su ne inuwanta, watan duk inda take suna wajen. Daluhum lillahi nurani, abin da yake shiryar da su cikin Allah kullum haske guda biyu. Kanat wa kanu fala tas'al wa rabbika ma sarat wa sarat khabaya dhatu ashjari alfaidatu ruhu war rayhan yaslubuha al-awghad min ayyi ma ruhin wa rayhan. Faida ita ce ruhin, ita ce watan raihan, wannan raihan din mai kanshi, wannan fulawa mai kanshi, jin daɗin sanyin idanun al'umma. Amma yanzu wasu banzaye, tun fa shekara 12 ne aka faɗi wannan, wasu banzaye wawaye sun zo suna neman su raba ta da dukkan wannan sifofin nata na ruhun wa raihan. Ba su isa ba kuma wallahi. Nahnu lahum bil mirsad. Qad mawwahu fil wara bismil haqiqati ma yamujjuhu kullu bi aqlin wa imani. Sun cakuɗa ma al'umma, sun dagula da sunan wai haƙiƙa a cikin al'umma, abin da duk wani mai imani da ilimi da sanin Allah da sunan wai wannan shine haƙiƙa. Wa yastasiguna asnafal harami, kuma sun mai da haram halal bid'awal fadli. Wannan wata ran a ce fadli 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 ne, wani a ce an saboda ana da'iratul fadli komai ya halatta. Wa tsauran bismi irfani, wani lokaci da sunan wai su arifai ne. Ba ta zama tare da shari'a ba, domin an ce hakika shine la ilaha illallah, shari'a shine Muhammadu rasulullah. To matukan ba tare suke ba, to littafi ne mare unwani, littafi ne mare adireshi. Aw umlatun zatu wajhin wahidin, ko wani kuɗi ne bukakke, naira ce aka baka dala 100 ko naira 1000, amma sai ga fuska ɗaya gare ta.
Fuska ɗayan shafaffe za ka karɓa? To shi ne ya ce fuska biyu. Sai haka musulunci ba zai miƙe ba sai la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah sun haɗu. Fasalu fi sayrafiyyati hal tahza bi ridwani. Ku tambaya a wajen yan canji, in ka je masu da kuɗi mai fuska ɗaya za ka kare da su. To haka in waɗannan suka zo mana da wannan ɓarnar nasu da sunan wai hanyar Allah, za su ga yadda za su kare da mu. To haka sai mawaƙin ya ci gaba da yabon malam shekin nasa, yana ya sayyidi shehu ya najil awatiki ya hada sharifu al-husaini al-hami lam yabqa fi nasi man yurja siwaka fa qum wa harrir ad-din min atrani shaytani wallaka rabbuka amra al-khafiqaini li anna al-amra lillahi la lil hasidi shani wa kullama laha bunyanun uqima ala taqwa min Allah kunta shahid al-bani مضاء صيفك ضد المنكرين على السادات لم يختلف في ذلك اثنان تلك فيضة الروح والريحان يسلبها الأوغاد من أي ما روح وريحان هاتيك هاتيك طهرها وربك من غموس هند ومن أوهام يونان نداء فتية صدق واثقين بكم ظمأ إلى منهج صاف وجيعان يا سائل القوم أسقي الوالدين طلاء سائغا واسق من كاسات إرفان ما لم تكدره أيدي المغرضين ولا ما عاث يا شيخ فيها أي شيطان. يا سيدي الشيخ عفوا فالقريحة إن أرسلتها فيك تحجم وصفك أعياني وتشتكي زلة الأقدام ما ذهبت إلى جمالك يا كوني وديواني رب اللغى جيل فضفاض الرداء أجل لكن ما أتاه من أسقاء وجداني.
الله أكبر.
Shahid dai ya riga ya gabata. Ɗan uwa, ku ci gaba da haƙuri dan za mu ci gaba da magana. Me ke kawo wannan bala'i, wannan fitina, wannan bala'i, wannan batan, wannan zindikancin, wannan riddan, wannan kafircin, wannan shirkan? Me yake kawo shi? Na farko, watsi da ilimi. Ba zan tsawaita ba, zan kaddamar da wannan ragowar saboda lokaci. Na san na ɗauki lokacin ku da yawa. Zan kaddamar da shi irin yadda ake kaddamar da paper a wajen conference. Na farko, watsi da ilimi. Mun yi watsi da karatu. Da duk wanda yake kan hanyar Allah za ka samu. Ai Allah ma ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ba wanda ya san Allah, ba da yawa sun fassara yakhsha anan da alima. Ba wanda ya san Allah a cikin bayinsa sai malamai. Ba wanda ya san shi sai malamai. Haka shehu ma ya faɗa, wa in dallala juhalu da ilmi wal huda fa tafsiruhu zul jahli laysa bi alimi fa dinu mawruthun bil ilmi falan yaris aqul jahli nihriran salil al akari. Fa in dallala juhalu da ilmi wal huda fa tafsiruhu zul jahli laysa bi alimi. Idan jahili ya zo ya ce wannan duk bata ne, ku bari kaza kaza, to yaudaran ku zai. Kuma ka san da ya karatu na da wahala, sai yasa ake ta wannan wayan, sai a riƙa cewa ba a bar karatu ba, sai kar ai karatu, duk bata ne. Saboda na sha faɗi, a'udhu billahi min kalimati ana, duk mutumin da ya zo ya ce maka kar kai karatu, to wallahi mulkin mallaka yake so yi maka. Duk mutumin da ya ce kar kai karatu, to zai maka mulkin mallaka ne. Yana son karka ji komai sai barnan da ya gaya maka ne, ka ce irin na talau ba irin wajen lau sariman wa kalu sadaqna fa qulna na'am, sai abin da ya faɗa maka shi ne talau batilan wajen lau sariman. Abul Ala'il Ma'arri ne wannan baitin. Wata ya ce sun faɗi magana batili mara kyau, amma sun zara takobi, sun zara takobi, suka yi ƙarya, suka yi ƙage, sai kuma suka ce gaskiya muka faɗa. A ce kuma sai muka ce eh, to ya muka iya? Sai muka ce eh, fa kunna na'am, gaskiya kuka faɗa, to ya zami? To haka suke ma muridan, a tsorata su, a ce ba a inkari, ba a kokonto, ba a shakka, tasdiki ne kawai kabi. Ba na ce wai ba haka bane, ba tasdiki ne kawai ba, amma ba tasdiki ne kawai cikin wannan iskancin waɗannan ba. Suna istiglalin wancan magana wa kurka ma lauka na duna alami, tasdiki ne kawai kaza kaza. Sai sun gama tsorata, kuma in ka ɗan yi shakka akan shehinka, duk komai zaka tabe, lamarin ka zai lalace, duk su gama tsorata ka, sai a fara kawo maka kafirci kuma daga baya. Sai aka komai aka kawo maka, to na'am, kana tsoron kada lamarin ka ya lalace, ko ba haka ba? Shine talau batilan, sun ambaci batil wajen lau sariman, sun ga maka ta kai kokonto, amma kai kokonto cikin Annabi Muhammadu ba laifi bane, kai kokonto cikin Shehu Tijjani ba laifi bane, ko Ka saba wa manzan Allah, a zage shi ma ka ce na'am ake so. A zagi Shehu Tijjani ka ce na'am ake so. In baka ce na'am ba, ka yi sul adab, za ka shiga wuta. Lokacin ne za a yi wuta, amma da sun ce ba wutan ba aljanna, amma an ka saba masa akwai wuta. Ko ba haka ba ne? An wawantar da hankalin mutane. Dalili na biyu shine tsananin san addini a cikin amawan mutane. Mutanenmu na san addini, shi yasa duk wanda ya zo masa da rigan addini zai ci abinci. Duk wanda ya zo masa da rigan addini, ya sa rigan addini, to ya gama. Ba ga ko masu magani ba, wai za a ce maka wai Islamic medicine, wani abu ne Islamic medicine, damfara kawai ne. Ko ba haka ba? A sai a samu itatuwa a India da China da ina ne, a zo a ce wai Islamic medicine. Ko ba haka ba ne? Saboda mai saboda za a amfani da sunan addini, za a amfani da sunan addini. To masu komai, in kana son veto ko in kana son me suna wannan abin, irin abin da ake ba gwamnati, shugaban kasa wanda ba su takuwa, immunity ko in kana son immunity, to ka fake da addini. Ko ba haka ba ne? Saboda mutanenmu na san addini, za a taɓa kowa amma ba za a taɓa mutumin addini ba. To saboda son su da addini, wata rana mun je maulidi da Sayyidi Mustapha Dinga, ina zato na gaya mashi wani abu. Muna zaune a wajen maulidin, sai aka sa kiɗe-kiɗen nan da ake a ta kiɗa ana rawa ana kaza, wai an zo za a yi maulidi, ana ta kiɗa ana rawa. Ina zaton na gaya maka Sayyidi ko na ce wani waridi ya hadari ya zo mun a wajen, cewa wannan fa duk abin da muke gani alama ne na son mutanen nan da addini, amma ba karatun da za a ba su, ba abin da za a ba su. So da haka ba abin da ya rage mu sai su sa kiɗa su rawa da sunan addini. So da ba malaman, da malaman da za su ilmantar da su ba za a yi haka ba. Amma malaman kalata kalata ake yi, kalata ake yi, ko shi za sai a ƙara lokacin da kiɗa da rawa.